Babu makirci, ba makircin da kafirai ba su yi wa musulunci ba. Jama'a mun fahimta? Shi yasa da yawa da yawa waɗannan ƙungiyoyi da zaka ji a'a a kare ƙananan yara, a'a a kare hakkin ɗan adam, da yawansu faɗa suke da manufofin musulunci. Kawai an fake ne a bayan wani abu, kuma ɓata lokacinsu suke. Ai musulunci tun da kaga su Abu Jahalin sun yi sun bashi, haka da kai ka bashi. Tun da kaga musulunci su Abu Jahalin su Abu Lahabi sun buga da shi sun bashi, malam ai haka zaka bashi, haka zaka bashi. To ai abun a dinga dubawa ne, yarinya in tana karama bata kai shekara 18 ba, in aka mata aure munafiki. In aka mata aure me kenan? In aka mata aure sai me? In aka mata aure sai me? In bata kai 18 ba aka mata aure sai me? Sai me ne? In aka mata aure sai me ne? Nana Amina mahaifiyar manzon Allah ta bar duniya tana da shekara 20. Rasuwanta ta rasu shekaranta 20 a duniya. Ta bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa 7 a duniya. A shekara nawa aka mata aure? Ya 13 cikin da aka yi da goyon cikin fa. Idan ta rasu tana da shekara 20. Jama'a mun fahimta? To a cire wata 9 na ciki, ka yi lissafi shekara nawa ta yi aure? 12. 12. To duk wannan abun da kake gani din ana kakkawo su ne a yaƙi manufofin musulunci. Suna nan da agendas ɗinsu a ajiye, su maganan gado, a'a a ba wa mace kaso 1, namiji kaso 2, wannan ai a duba, ai akwai tauye hakkin yara, akwai tauye hakkin me da sauransu. Wanda yake wannan maganan da kai yake yi ko kuma da Allah? Allah ne ya ce a ba da kaso 2 wa namiji, a ba wa mace 1, ko wani malami ne ya faɗa? Allah ne. Allah ya ce yusikumullahu, Allah na muku wasiya ku musulmai. Yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasiya game da 'ya'yanku a wajen rabon gado. Lizzakari mithlu hazil unsayaini, kowane namiji a bashi kaso 2 na mace guda ɗaya. Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani. Shikenan, ko ka gane ko baka gane ba, mu mun gane. Kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, mu mun yadda. Kuma mun san amfanin hakan. Haka ne. Saboda haka suna nan da agendas daban-daban daban-daban daban-daban. Yan uwa muna tare da su a nan majalisi. Wata ƙungiya ta kiyaye hakkokin yara suka taɓa kawo mun gayyata. Zan gabatar da wata lacca, akwai taron da za su yi akan fyaɗe ma ƙananan yara. To da yake dukkan irin waɗannan dasisa na san su, shi yasa ni ba za ka dinga yawan gani na a irin waɗannan tare-taren abubuwan ba. Idan akwai abin da ya kamata a faɗa wa al'umma, to ina da majalisi zan faɗa, ba sai na je wajen taron ka in faɗa ba. Jama'a mun fahimta? Domin kar a zo a shirya wani abu a ƙasa a zo a ɗora ka a kai. Bayan sun gabatar, yanzu fyaɗe ya yi yawa, kaza kaza kaza, muna so malam a ɗan gabatar mana da jan hankali game da fyaɗe wa ƙananan yara. Duk suka gama bayanin su. Muna tare da 'yan uwa a majalisi a nan. Sai na ce musu to ni har yanzu a karatuna na gagara bambance zina da fyaɗe, domin duk inda ka ga fyaɗe zina ne. Haka ne ko? Saboda haka inda za a ma mutane wa'azi su daina zina, to da su daina fyaɗe, domin fyaɗe dama zina ne. Na ce to zan yi bayani akan fyaɗe, amma ina so in faɗaɗa bayanin na ɗauko daga zina sai mu je kuma kan fyaɗe. Wallahi abun ya ce malam ba za su yadda ba. To dama ba sun ɓoye wani abu bane a ƙasa? Na ce zan ɗauko bayanin daga zina sai mu isa kan fyaɗe. Sai suka ce wallahi, sai ya ce malam wallahi ba za su yadda ba. Wato kun ga ba za su yadda a yi wazi akan zina ba, a yi akan fyaɗe. Kaga ai zina su ba damuwansu ba ne.
To shi ma fyaɗen wani abu ne ɓoye behind fyaɗen da suke yi. Musulunci ya yadda da fyaɗe ne? Ai musulunci ba ma yarinyan da aka kama ta aka mata fyaɗe ba, wacce ta yadda ma ta ba da kanta in ba matarka ba ne ba a yadda ba. To balle kuma a yi mata fyaɗe? Musulunci da ya hana zinan yadda ma balle na dole? Jama'a mun fahimta? Yanzu wadda addininsa ya koya mishi matar ko ta yadda ko ta girme ka a shekaru ba karamar yarinya ba, ko ta yadda ku yi zinan an hana, ya za a ce kuma ba a koya mishi na dole laifi ba ne? Saboda haka musulmi yana buƙata a zo a mishi wazi akan fyaɗe? A mishi lacca akan fyaɗe? Abinda addininsa ya nuna mishi yayi. Jama'a mun fahimta? Ai musulunci ba ma fyaɗe ba, ko soyayya ma bai ce a yi dole ba. Jama'a mun fahimta? To duka waɗannan abubuwa ana ɓuya ne da wata manufa ta yaƙan manufofin musulunci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walladina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke kulla munanan makirci ma addinin musulunci, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ya ce suna makirci, Allah na musu martani akan makircinsu, kuma makircinsu kansu zai koma. Wala yahiqul makaru sayyi'u.
يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce duk wani mummunan makirci da za a kulla, Allah ya ce ba zai sauka akan kowa ba sai wadda suka shirya shi. Sai wadda suka shirya shi. Saboda haka addinin musulunci ya ga ƙalubale daban-daban. Ai tun da kaga musulunci ya fita a Makka ya wuce ya shiga wani gari, wallahi ka san ya fi ƙarfin wani ya tare shi. Ya fi ƙarfin wani ya tare shi. Kawai in ba da ka yi ba ka ba da waje, amma zai wuce, zai wuce. Jama'a mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa makar ula'ika huwa yabur. Allah ya ce makircin irin waɗannan miyagun mutane, Allah ya ce alalace yake karewa. Ai alalace yake karewa. Akwai abin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? An taɓa shirya kashe shi cikin dare. Banu Nadir sun taɓa shirya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin anguwansu. Ya shiga tattaunawa da shugabanninsu akan matsala ta diyya. Yahudawan nan suka ga ga annabi ya shigo anguwansu, kuma anguwansu ne zalla. Bai wuce waɗanda suke tare da shi sahabbai uku ko huɗu ko biyar ba. Kawai sai suka fara mitin, mu yi amfani da wannan damar. Ga Muhammadu ya shigo daga shi sai mutum uku ko huɗu. Mu murƙushe al'amarin nan kawai, duk abin da za a yi a yi. Mala'ika Jibril sai zo ya gaya mishi. Annabi sai ce musu mu fita. Yana zuwa ya tara sahabbansa. Ya ce la'asar kar ya same ku sai a Banu Kuraiza, a je a yi atakin ɗin anguwa. Ai sura take da shi sukutum da guda, ita ce suratul Hashir. To akwai irin makircin da ba a kulla ba? Babu. In za ka yi addini ka tsaya ka yi addini ba munahunci. In kuma ba za ka yi ba ka wuce ka tafi abunka. Amma kulle-kulle ba zai iya tsayar ya dakatar da musulunci. Duk duniya in mun haɗu, duk duniya mun ce ba za mu yi musulunci ba, Allah ya ce wallahi musulunci sai an yi. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa kala Musa, Annabi Musa ya gaya wa banu Isra'il, in takfuru, ya ce inda za ku kafirce ku banu Isra'ila, antum wa man fil ardi jami'an, da duk mutanen duniya, a ce kowa ya ce ya fasa yin musulunci, fa inna Allah laganiyun anil alamin. Allah ce shi wadatacce ne. Sai an yi musulunci, sai an yi musulunci.
Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce,
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya, ba halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam ba kenan. Thumma min nutfatin, Allah ya ce sai Allah ya ci gaba da halittar ku daga mani. Summa ja'alakum azwaja, sai kuma Allah ya sanya ku maza da mata. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima. A suratul mu'minina, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Summa innakum ba'da dhalika lamayyitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam daga asalin tabo, ba annabi Adam ba. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar dan adam ta hanyar maniyi da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, mahaifa kenan. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka halicci gudan jini da wannan maniyin. Thumma khalaqana nutfata alaqatan, sai muka halitta da wannan maniyin gudan jini, sai ya rikide ya koma jini. Fa khalaqana alaqata mudugatan. Allah ya ce wannan gudan jinin sai muka halicci tsoka da shi, sai ya rikide sai ya koma gudan tsoka. Fa khalaqana almudugata izama. Allah ya ce sai muka halicci kasusuwa daga wannan tsokan. Fa kasaunal izama lahama. Allah ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai gashi mun ta da halitta ta musamman. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ce to bayan mun gama halittar kuma sai ku mutu. Kaga Allah sai bai ba da wani gap tsakanin halittar da mutuwar ba, saboda dama wannan lokacin kamar kyaftawan ido ne. Innakum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ce in mun gama halitta kun tashi kuma sai ku mutu. To in ka gane ka gane. Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyi, thumma ja'alakum azwaja, sai kuma Allah ya halicce ku maza da mata. Ka san dakikan kafiran cewa suke neco ne. Wannan lissafin ka rasa ta ina zai kama ƙwaƙwalwa. Yanzu man su girga munan da mu da matanmu, amma shi neco da ya tashi sai ya maza da mata, kuma sai ya zama rayuwar ya yi maci, komai na tafiya daidai. Kuma fa necon ba yayi ne dama don ku ba, a kawai dai haka kawai mata aka yi su mata, kuma aka yi ku maza. Don Allah hankali zai yadda. Kuma necon sai ya yi ruwa, shi kuma ruwa sai aka yi gamdakatar, inda ba shi da za mu mutu.
Haka ne ko? Kuma shi dama ba yayi ruwa ba ne don mu, kawai dai nature ne. Kawai sai aka haɗu da mu da ruwa. Wannan ba hauka ba ne? Arama.
Hauka ne.
Ai kai daga ganin ruwa ka san an shirya shi ne.
Gaskiya ne, haka ne.
Daga ganin ruwa ka san an shirya shi ne.
Ainu.
To amma suka ce a nature ne kawai. Ka san shi nature watan kawai haka abun ko a tabi'a ne kawai. Haka kawai abun kawai duk yake faffaruwa. Na ce to ai wannan abun ko nature ne yake, ya kamata a ware lokacin bauta ma wannan nature. Don ya yi ƙoƙari ko bai ba? Nature ya maka mata? Ya maka ruwan da za ka sha?
Haka ne.
Hauka ja. Hauka mana. Kai yanzu daga ganin wannan rayuwa da muke yi, a ce maka ba tsara ta kai ba? A ce maka ba tsara ta kai ba? Ka sha ruwa, ƙoda ta karɓa, ta tace, ta cire duk wani dotti, ta cire duk wani poison mai amfani ya bi nan, ka ce wannan abun wai haka kawai ya faru? Kai ka ce wannan abun haka kawai ya faru? Waye waɗannan abubuwan? Allah. Mu mun yadda Allah ne. Kuma ko baka yadda ba Allah ne. Kuma za ka gane Allah ne. Za ka gane, za ka gane Allah ne. Kasancewa suke sama ma ba sama ba ne, wai tsaban nisan wajen ne kawai ake ganin kamar rumfa. Na ce matsiyata, kasan kasan ma inda da nisa za su ce ba kasa ba ne. Amma ita tunda ana takawa ko dai sai musu. Haka ne. To suna nan da aƙidu na kafirci daban-daban. Sun buɗe fiƙoƙinsu suna so su ga bayan musulunci, kuma wa ya ballahu, Allah ya kifir illa an yutimma nurahu, sai ya cika addininsa, walau karihal kafirun, ko kafirai ba sa so. Allah ya ce wa ma tahmilu min untha, Allah ce ba wata mata da za ta ɗauki ciki, ta ɗauki juna biyu, wala ta ba'u ko ta haihu, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Wa ma tahmilu min unsa, ba wata mace, ba fa mace mutum ba kawai, mace tinkiya ce, mace saniya ce, aljana ce. Wa ma tahmilu min unsa, Allah ce ba wata mace da za ta ɗau juna biyu, wala ta ba'u ko kuma ta haifi abin da ke cikinta, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah shi kadai ulu mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Yace wadda ake tambayan bai fi wadda yake tambayan sanin to shi za a yi tashin alkiyama ba. Kaga bai san lokacin ba, mala'ika Jibril ma bai sani ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaitha, sannan Allah shine yake da cikakken ilimi game da saukar da ruwan sama. Shi yake saukar da ruwan sama, shi ke da ilimi, ba fa hasashe ba. Wa yunazzilu al-gaisa, in za a yi ruwa a ina da ina da ina za a yi. Sannan idan za a yi a cikin garin Bauchi, lita nawa zai zuba? Su ma akan yi focusing a faɗi adadin ruwan da za a zubar ɗin? Ne mutum. Idan kuma an zubar ɗin, lita nawa ne zai sauka a ƙasa, nawa ne za a tare a kwanuka da randuna wadda za a yi amfani da shi, za a faɗa? Allah ya sani ko bai sani ba? To shine ma'anan shine masani game da saukar ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan Allah shine masani game da abin da ke cikin cikin mace. Ba wai ana magana akan namiji ko mace ba, a'a, Namiji ko mace, ko a yi scanning a gane ko ba a gane ba, ai mala'ikan da Allah ya wakilta a mahaifa bayan wata 4 yakan zo ya yi rubutu da izinin Allah akan jaririn. Yakan ce Allah namiji ne ko mace, a ce mishi namiji ne ko mace, ko likita bai sani ba, ai wannan mala'ikan ya sani. To abinda ake nufi da waya allamu mafil arham, shi yaron da yake cikin wane ne shi? Ɗan siyasa ne? Malami ne? Ɗan kasuwa ne? Ɗan boko ne? A tiyace za a faɗi wannan? Za a faɗa? Shi wannan jaririn a ina zai primary school ɗinsa? A ina zai yi islamiyya? A ina zai secondary school ɗinsa? Wace ce matarsa ta farko? Duk asibiti za a faɗa? Allah ya ce to ni na sani. Ya sani ko bai sani ba? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ce ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe, me zai faru gobe sai Allah. Ko akwai da zai daga mai ga mana abin da zai yi gobe? Haka ne. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ce ba kuma rai da ta san a wani gari za ta mutu. A Bauchi za ka rasu, a Kano za ka rasu, a ina za ka rasu? Allah ce baka san a wani gari ba ne. Allah ya sani ko bai sani ba? Allah ya ce wala tadau illa bi ilmihi, kuma ba za ta haifi abin da yake cikinta ba sai da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani wadda za a bashi nisan kwana, shekaru masu yawa, wala yunqasu min umrihi, ko kuma a tauye a rage daga cikin shekarunsa. Waɗansu malamai suka ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wadda za a bashi shekaru masu yawa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a bashi shekaru kaɗan, illa fi kitab, face yana rubuce a cikin littafi. Jama'a mun fahimta? Wadda yake da shekara 100 yana rubuce. Waɗansu malamai suka ce ƙarin da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya alaƙantar da ƙarin shekaru da ya alaƙantar da ƙarin shekaru da alaƙar sada zumunci. Jama'a mun fahimta? Waɗansu suka ce ƙarin shekarun albarkansu za a ƙara. Waɗansu suka ce hakika shekarun za a ƙara. Allah yakan sanya wa mutum wa'adi idan ya sadar da zumunci to sai a sa mai 80, in ya yanke zumunci a bar shi a 60. Kaga Ustaz sai ka ware. Waɗansu malamai suka ce a'a, shekarun akwai waɗanda su akan ba su shekaru masu yawa, akwai kuma waɗanda ake ba su shekaru kaɗan. Wala yunqasu min umrihi, haka nan ba abin da za a tauye a cikin shekarun, domin duk kwana ɗaya da ka ƙara ai shekarun raguwa suke yi ko? Yanzu jiya da muka zo muka zauna muka yi karatu, yau da muka dawo shekarun mu sun ragu ko ba su ragu ba? Abinda mai birthday bai gane ba kenan. Abinda mai birthday bai gane ba kenan. Shi mai birthday ya ɗauka shekarun karuwa suke yi. Karuwa suke ko raguwa suke yi? To baka jin ma Hausawa haka suke faɗa, sai a ce wani kwanansa ya ƙare. Ai ƙarewa suke yi yallaɓai, ba karuwa suke yi ba. Ƙarewa suke yi. Mai birthday bai gane ba. Shi ya ɗauka shekarun karuwa suke yi. A yanzu idan an ɗauke ka aiki, ba cewa ake ka yi aikin shekara 35 ko shekara 40 ba? To idan ka shekara 5, shekarun sun karu ne ko sun ragu? To kamar fa mutum ne shekaransa 30 yana aiki, sai ya ce a zo a yi birthday, alhamdulillah. Ba abin fargaba ba ne ya zo maka? Kamar mutum ne ya kawo buhun shinkafansa mai mudu 35 ya ajiye. Yau sai a ɗebi mudu 3 a dafa, gobe a ɗebi mudu 2 a dafa. Shinkafan nan gaba-gaba take ko baya-baya? Idan aka dafa mudu 10, matanka sai ta ce congratulations. Jama'a mun gane? Haka shekaru suke. Tun mutum na cikin mahaifiyarsa, Annabi ya ce ake ɗeba mai shekarunsa 60. To daga inda aka ɗebi 60 ɗin nan, to raguwa suke har kwanakin su ƙare, ba ƙaruwa suke ba, raguwa suke.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda ka yin birthday ƙauyanci ne, rashin wayewa ne, rashin wayewa ne. Wanda yake birthday bai fahimci yayin lissafi yake ba.
Ba karuwa suke ba, raguwa suke. Jama'a mun fahimta? To yadda kai aka baka shekarun da aka baka, akwai fa wadda Allah a duniyar nan kwana ɗaya ke bashi. Haka ne ko baka ba? Akwai wadda zuwansa duniya a rubutun da aka mishi duniya kwana ɗaya zai zo ya koma. Akwai wadda a ran da ya zo a ranan zai koma. Akwai mai sati ɗaya, akwai mai wata ɗaya. Allah kai ai ka ɗan dana kaga sai a shirya tafiya kawai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala yunqasu min umrihi illa fi kitab, face yana cikin lauhul mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, lalle hakan kuma abu ne mai sauƙi a gun Allah. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.